Masallaci, mun gina makaranta, mun saro tumbobi don mu rufe makarantar da masallaci. Ni dai har na hita na ɗan terani. Can aka yi ma albishir an samu kwano da katako da ƙyaware, an rufe makaranta, an rufe masallaci. Suna nan kuma yanzu ana amfani da su. Ta hanyar shi a lokacin yana kan wannan mulki. Muna addu'a gare shi. Allah ya isar mai da lada a cikin kabarinsa ya sanya masa. To ba su yi lissahuwa abubuwan daidai na kwatanta wannan wanda ko yanzu zan nuna mana. Allah ya gafarta mashi. Allah shi yafe kurakuransa, kyawawan ayyukan da ya gabatar. Allah ya lunka masa lada. Kuma ya ba mu hankurin rashin da muke mashi. To muka mai da ita yau, a samu ko da kwana ɗaya ne ya zama tsakani. Allah shi yafe masa. Da Allah ya kawo mu yau ɗin, za mu gudanar da wannan sunna. Muna fatan ladar da ake samu ga duk wanda ya shirya walima, duk da waliman ta kasu kashi uku aka yi haɗin gwiwa. Nan ne dai asali waɗannan yara tare da iyayensu. Su yaran ‘yan uwa ce tasu ƙauna koya. To sai Allah ya sa tarbiyyar ta a hannunsu, matsayinsu na ɓangaren uwa. Bayan haka nan suka sa ta makaranta suna kula da ita. Shekara 2 da ta wuce ta sauƙi Alƙur'ani cikin jerin ‘yan uwanta ɗalibai maza da mata yara, har ma bara an yi walima. Allah ya sa ma karatunta albarka. Su kuma da suka riƙe ta da su matsayin uwa a wurinsu da kuma ƙannenta yayyanta da suka taimake ta, sun ci gajiyar maraicinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya tausaya ma maraya yana tare da shi a aljanna, aka ce ya miƙe yatsa biyu kusa da kusa. Sa'ilin nan ya ce duk wanda ya shafa kan maraya don tausayi, duk gashin da ya taɓa to akwai lada. Jama'a mu kula da marayu. Allah ya saka da alkhairi. To sakamakon haka mun san asalin walima, in ka samu abin murna irin wanga, to sai ka shirya abinci, ka kira 'yan uwa da abokan arziki, a ci a sha, a taya ka murna, a yi addu'a ta neman samun albarka ga abin da ya sa farin cikin. To amma yanayinmu na yanzu, kila in mun ka taho muna cin abinci muna surutu, yana yiwuwa giba ta shigo, aka ce to da haka nan gwanda a sa wani malami cikin mu ya miƙe ya yi muna tambihi mu ƙaru kuma da wani abin. To alhamdulillahi, shi ne za a gabatar yanzu insha Allah. Da yake sakatare bai kullo ba, shi nake son in gabatar. Yau muna 11 a watan 7 ko Rajab, mai hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447 ko daga hijira Annabi Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 1 ga watan 1, watan Bango. To shi ne ranar da za a gabatar da wannan walima. Ga malaman guda biyu, ga liman na Juma'a, ga kuma shugaban ƙungiya na Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Gehen su ga sauran malaman mu nan.
To kuma kowa na mun gayyace shi yanzu za mu sa kowa mu ba shi minti 15 5, kowa sa albarka, ko kuwa a dunkulewa za a yi mutum guda. To dai, muna son ai maƙalar da za a yi nan ba za ta wuce awa 1 ba, insha Allah. 9:30.
Bluetooth mode.
Kai, 8. To 9:30 za mu tashi da minti 3, insha Allah. Malam Muhammadu Sasa'o, shugaban ƙungiya, bismillah, sa mana albarka bisa wannan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah ta'ala mai kowa mai komai, mai rahama mai jin kai, wanda ya kaddare mu da haɗuwa a wannan wuri. Unguwar, ya suna wannan unguwar? Allahu Akbar. To ni dai da na san unguwar nan sunanta unguwar Gobirawa. To yanzu na ji wani na sake mata suna. Wannan unguwa mai albarka wanda kusan ba wani kwararren da ba mu yi isar da saƙon Allah ba a wannan unguwar. Mun isar a can bakin titi, mun isar a saƙo, can ma saƙon saƙo mun shiga. To yau ma gashi Ubangiji ta'ala ya kaddare mu da zaunawa a wannan wuri saboda tattaunawa da kuma taya murna wa ɗan uwanmu da ya samu ƙaruwa ta aure. Irin wannan haɗuwa ita ake kira walima, inda ta shafi aure sunanta walima. To yan uwa musulmi, kamar yadda muka sani, duk lokacin da aka ambaci walima, dole mutane wani abu ya zo a cikin tunaninsu cewa lalle aure aka yi, domin shi ke da asalin wannan suna, ko wurin Balarabe ko wanda ba Balarabe ba. Sai dai yan uwanmu, kamar yadda muka sani, jiya Ubangiji ta'ala cikin iyawarsa da ikonsa ya jarabce mu da rasa wani bawan Allah sananne a wannan unguwa, sananne a wannan gari, sananne a wannan ƙasa ta Birnin Gwari, sananne a wuraren da ma ban san cewa shi sananne ba ne. Shi ne mutumin da ya riƙe matsayinsa na farko, wato kansala na ƙaramar hukuma, sannan na biyu mataimakin ciyaman na ƙaramar hukuma, na uku ya zo ya riƙe ɗan majalisa na jiha. Saboda haka wannan babban mutum ne. To Allah cikin ikon jiya ya karɓi abinsa kamar yadda yake karɓa kowa, kamar yadda duk wani mai motsi mai numfashi a yanzu shi ma zai tafi. Bisa ga faɗar Allah ta'ala, kullu nafsin za'iqatul maut, kowane rai zai ɗanɗani mutuwa. Kenan duk wani mai motsi, duk wani mai numfashi zai ɗanɗani mutuwa. Bisa ga wannan muke ganin kahin mu yi abin da za mu ce mu taya ango murna Mu yi wa wannan bawan Allah addu'a, wato mu ƙara addu'a akan addu'o'in da muka yi masa tun daga lokacin da muka samu labarin rasuwansa. Wannan unguwa, unguwarsa ce, inda aka san shi, aka san ƙimarsa, inda yake da ‘yan uwa, yake da ‘ya'ya, yake da surukai, ko dai ya bayar ko an bashi. To wannan bawan Allah shine Alhaji Bala da ake wa laƙabi da Tagagi. Duk inda ka je aka ce Tagagi, mutane sun san ko waye shi. Wannan bawan Allah, Allah ya karɓe shi a jiya. Allah ya sa iyakar kwanakinsa kenan na duniya. Daga jiya babu wanda ya isa ya ƙara mai kwana ɗaya, ko numfashi ɗaya babu wanda ya isa ya ƙara masa. To, muna roƙon ‘yan uwa musulmi, don Allah a samu natsuwa, mai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam don yi masa addu'a ta musamman. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Ubangiji ta'ala, muna tawassuli da wannan salati da muka yi wa manzanka. Allah ka gafarta mu wannan bawa naka Alhaji Bala Tagagi, wanda aka sani da Bala Umar. Bala Umar Tagagi, Allah ya kira shi gidan gaskiya kamar yadda zai kira dukkan mu, kowannen mu ɗaya bayan ɗaya. In Ubangiji kuma ya ga dama ya kira mu lokaci guda. Domin wannan abin zai zo ranar da za a yi busa, ran da kowa zai mutu, busa farko kenan. Kowa zai mutu. Saboda haka muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mu wannan bawa nashi. Ya Allah, muna roƙonka, ‘ya'ya da ya bari, Allah ka sa musu albarka. ‘Yan uwansa da ya bari, Allah ka ƙara musu dangana da haƙuri. Matansa da ya bari, Ubangiji Allah ka ba su haƙuri. Iyayensa, muna roƙon Allah ta'ala, Allah ka ƙara musu haƙuri. Shi kuma Allah ka gafarta masa. Allah ka yi masa rahama. Ya Ubangiji ta'ala, muna roƙonka ka shayar da shi ruwan Alkausara. Allah ka yafe masa laifukansa. Abubuwan da ya na kuskure, Allah ka gafarta masa. Waɗanda ya yi na daidai, Allah ka nunnunka masa. Ya Ubangiji ta'ala, muna roƙonka ka anshi addu'o'inmu. Waɗanda muka yi da, da wanda muke cikin yanzu, da wanda za a yi nan gaba. Ubangiji Allah ka karɓa. برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه وعافه وأكرم نزله ووسع مدخله وغسله بماء وثلج وبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله. Ya Allah ta'ala, ya Allah ta'ala, ka karɓi wannan addu'o'i. برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To ‘yan uwa, kamar yadda muke faɗa cewa haɗuwar mu a nan haɗuwa ce ta walima. Walima kuma ta ƙaruwar aure da wani bawan Allah ya yi bisa ga sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam da raya ita kanta sunnar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma bil haƙiƙa wannan aure, kamar yadda muka sani, muka san tarihinsa, kai aure ne wanda ya kama da irin auratayyar da manzon Allah yake yi. Annabin rahama yana aure da dama don tausayawa. So tari yakan yi auri mata don tausayawa, ba wai don tsantsar sha'awarsu ba. To don haka muna fatar Allah ta'ala ya sanya mu wannan aure albarka. Ya Allah ta'ala, Allah ka sa masa albarka. Allah ka kauda dukkan wani abu na zalzalar shaiɗan a cikinsa. Ya Ubangiji, muna roƙonka, Allah ka ba su lafiya, ka ba su zaman lafiya. Allah ka ƙara masu wadatuwar arziki, ango shi da amaryarsa. To ya ku ‘yan uwa, tunda har aka neme mu akan cewa lalle mu halarci wannan walima kuma mu ɗan ce wani abu. To labudda ne fa mu ce wani abu. Walima kamar yadda aka sani, ga su liman nan kullum suna bayani kan me ake nufi da walima. Walima shine wani abinci na ango da ya tanaza Lokacin da ya aure, amarya ta tare, to sai ya ɗan tanaji wani abu wanda zai baiwa ainihin mutanen da ya kira, waɗanda ya san yana iya ba su, ya gayyato su wancan da wancan da wancan da wancan, sai ya ɗan rarraba musu wannan abun a ci a sha, a kuma sa bakin albarka a yi addu'o'i. Ba wannan karatun ne walima ba, a'a, walima wannan shine walima. To mu ko yanzu in aka zo walima kuma sai mu ba da tukuici. Ya yi walima, ya raya sunna, mu kuma sai mu ba da tukuicin walima. Tukuicin walima, mu faɗi waɗansu kalmomi waɗanda za su amfanar da al'umma. Mun san cewa kusan duk abin da za a faɗa game da aure, to an faɗa a wuraren da ake walimomi a wannan unguwa, a ƙauyenta da cikinta da saƙonta da lungunanta, duk inda aka yi aure an faɗi walima. Wato akan kawo haƙoƙin miji akan mata da haƙoƙin mata akan mijinta. To wa mazilna ala zalik, ba mu gushewa muna tunasar da mutane, tunda akwai masu tasowa kullum, waɗanda kullum ganin auren kaɗai suke yi, ba su san me ake nihi da shi ba, ba su san abin da ake nihi da haƙƙin mata a kansu ba. Wata yarinya kai ta kawai ake, ba ta san haƙƙinta a kan mijinta ba. To waɗannan abubuwa shari'a ne. Huququ zauji ala zauja, annabi ya maganganu da yawa a kansu. Yana daga ciki a umarci mace ta bi umarni, a hane ta ta hannu. Yana daga cikin abin da ya zama wajibi a kanta, wanda yake duk lokacin da aka yi irin waɗannan maganganu, na tabbatar da yakan amfani har da waɗanda ke da auren, ko da ya kai shekara 30 da ɗaurawa, za su ji wani abun da ya shafe su kuma ya amfane su. Haka shi ma, haka su ma mazaje masu riƙe da mataye, komin daɗewar da suka yi, to in an tunasar da irin wannan tunasarwa, to za su ji abin da ya amfane su. Domin Ubangiji Ta'ala ne ya faɗa, ya ce fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, ka tunasar domin tunasarwa tana amfanin mu'minai. To wannan tunasarwa da muke in mun je walima, mun tabbatar da tana amfani, shi yasa muke yin ƙoƙari mai wannan tunasarwa. To Ubangiji Ta'ala wato ya kira mazaje. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi fassara akan ayoyin da suke magana kan aure. Lalle aure abu ne mai matuƙar muhimmanci, wanda yake kuma ibada ce. Wannan ibada tana da matuƙar muhimmanci domin ita ce asalin dukkan zuriya da kuke gani, ita ce asalin dukkan wani zumunci da kuke kallo. Wato aure shine asalinsa. Duk lokacin da aka ce wane ya haɗa kaza da wance, ko wance ta haɗa kaza da wane, to asalinsa aure ne ya haɗa su. Allah Ta'ala yake cewa fankihu ma ɗaba lakum minan nisa, ku auri abin da ya muku daɗi daga cikin mata, masna wa sulasa wa ruba, ku auri biyu ko ku auri uku uku ko ku auri huɗu. Ma'ana ko dai ka auri mace biyu, da su Allah Ta'ala ya fara magana. In kana da zarafi ka kai ga uku, in kana da zarafi ka kai ga huɗu. To daga nan an tsaida nan, ƙa'idojin shari'a musulunci ta tsaya nan. Sai dai idan kana da zarafin ya kai zarafi, to kana iya yin ƙwarƙwarori, wato waɗanda kuyangi, waɗanda za ka iya siya su zama matsayin, amma dai ba matan aure ba. To don haka Ubangiji Ta'ala kenan ya halatta yin aure, wato ya halatta kai aure, sannan ya mayar da shi a matsayin ibada. Sannan soma aure wato sunna ce mustahabbiya, soma yin aure, amma riƙe shi da ba shi haƙoƙin da ya wajaba, to wannan farilla ce wajiba. Farali ne wajibi in ka yi aure ka kula da matar. Farali ne na wajibi dukkan ababen da ake gaya maka lokacin da ake ɗaurin aure, lalle ka tabbatar da cewa ka auratar da su kuma ka kula da su. Duk sanda limamai za su shaidi ɗaurin aure har su yi addu'a, sai an tabbatar ma shi wanda zai yi aure ciyarwa da shayarwa da tufatarwa. Yawwa, alaran ma zo ko? Masha Allahu. Ciyarwa da shayarwa da tufatarwa sun zama wajibi akan shi ango. Idan yana nan, a je a kira shi ya zo ya ɗauka. In baya nan, sai a sa wakilinsa, ka zo ka ɗauka masa, kuma ya ce ya ɗauka. Wurin bacci ya ce ya yarda. Sutura za ta ɗaura ce ya yarda. Ko yadda ita addinin ce duk ya ɗauka, duk zai yi. To ya ku jama'a, wannan amana ce.
Wannan amana ce. Lalle idan mun ƙulla amana, mu cika amanan nan. Lalle idan mun ƙulla ta, mu cika. Idan mun yi alkawari za mu yi kaza, mu tabbata mun yi. To mun yi alkawari za a ciyar da mace, za a shayar da ita, za a yi mata sutura, za a bata wurin kwana mai kyau, za a kuma karantar da ita addini, za a kula da lafiyarta. To lalle ya zama wajibi mu cika wannan. Suna daga cikin ƙudurce-ƙudurce, ƙulle-ƙullen da Allah ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu aufu.
يا بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود.
Ya isa. To Ubangiji ya kira masu imani, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah ta'ala, kuka ba da gaskiya da mala'ikunsa, kuka ba da gaskiya da littattafansa, kuka ba da gaskiya da manzanninsa, kuka ba da gaskiya da ranar lahira, kuka ba da gaskiya da ƙaddara, abu mai kyau da mara kyau. Wannan su ne rukunan imani guda shida. In ka same su, to shikenan kana cikin waɗanda ake wannan kira. Ya ku masu imani, lalle ana kiran ku aufu bil uqud, wato ku cika alƙawuran da kuka ɗauka. Ku cika alƙawura, ya ku masu imani, ku cika alƙawura. To wannan yana daga cikin cika alƙawari, yanda aka ɗaura ma aure da mace, filin ɗaurin aure kila ba kai ba ne, wakilin ka ne, amma da ya gama ɗauko alƙawarin duk ya zo ya gaya maka ga abin da ya ɗauko ma nauyi. Ina tunawa akwai wani ɗaurin aure da muka je, liman nan namu shi ya ɗauko wannan nauyin. Muna zuwa gida ce ka shi ba zama sai ya je ya kai, ya ci, sai ya kai nauyin nan. To haka kuma aka yi, sai da ya je ya kai ya gaya ma ango, to na ɗauko nauyi. Ya gaya mai, to ai insha Allah mala, ai ba matsala. To galibi mutane haka suke cewa ba matsala, sai a zo daga baya ko matsala ta faru. A samu amarya lokacin da take amarya don ana cika wannan alkawari, tafiya na tafiya, tafiya na tafiya, ana ragewa, ana ragewa, har a kai ga ranar da za a ce ki yanzu har ya isa ki makanki zani, dubi sana'ar da kike yi, kina sai da kaza, kina sai da kulle kulle, kina kaza kaza, duk wannan kulle kulle an sai da zani nawa za su saya? To ya kai bawan Allah, lalle ka tabbatar da cewa waɗannan alƙawura ka cika su. Sannan akwai waɗanda ke cewa in ba ta da lafiya a mai da ita gidansu. To shi ma wannan alƙawarin shi ma bai cika ba. Akwai waɗanda yake in ana ruwan sama ta shiga tare-tare, ta tarba baho ya cika, ta tarba fanteka ta cika, kai sai an samo irin ƙatuwar ƙaton kwanon nan mai zurfi da bokiti kafin a gama ruwa. Ita dama da ta ga hadari hankalinta ya tashi. Sauro ne ba ruyi, shi ko nashi ya gyaggyara da kyau. Shi ma wannan bai cika alkawarin da ya ɗauka ba. Sannan akwai wanda yake abincinsa daban na matarsa daban, shi yana cin mai daɗi, ita na cin mara daɗi, shi ma bai cika alkawari ba. To kun ga duk wannan aya ta ƙunshi waɗannan abubuwa gabaki ɗaya da malam ya ja yanzu, ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqud, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku cika alƙawura. Lalle ku cika alƙawuran da kuka ɗauka. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙarin bayani, ya kira taron matasa domin su suke da ƙarfi, ya ce ya ma'asharar shabab, ya ku taron matasa, man istada minkum alba'ata falyatazawwaj, duk wanda yake da ikon samun ba'a to yayi aure. Wannan lafazin ba'a malamai sun kai sun kawo akan menene ba'a. To domin Annabi sallallahu alaihi wasallam fasihi ne, idan ya wata magana sai an kuma an tambaye shi me kake ni da shi. Sai aka ce ai ma'una ce, wato ɗawainiya ce da ta shafi duk abin da ba a yin aure sai da shi. To wannan shi ake kira ba'a. Ba kawai sadaki kaɗai ba tsantsa, a'a, duk abin da aure ba zai kullu ba sai da shi, to wannan ba'a ne. To duk wanda ya sami ikon yin haka, to sai manzon Allah ya ce ya yi aure. Musulunci bai yarda da ka zauna zaman fada-fada ba, kai baka aure kawai ka zauna haka nan ka ce kai ni ai ba ruwana da aure, kuma kana da ƙarfinka, kana da lafiya, kana da komai. To gaskiya musulunci bai yarda da kai ba, bai yarda da ka zauna a haka ba. Annabin Allah ya kira masu majiya ƙarfi cewa duk wanda ke da ikon wannan abin da za a yi ɗawainiyar aure da shi, falyatazawwaj, to ya aure. Sai annabin Allah ya ce wa man lam yastati, Fa alaihi bisawm. Duk wanda bai da ikon wannan ba'a din, to shi kam ya ci gaba da azumi. To ya za ka yi azumi kullum, ke ta azumi saboda baka da mata? Sai aka ce a'a, ka yi azumi irin na Annabi Dawud. Ka ci abinci yau, gobe ka yi azumi, gata ka ƙi yin azumi, citta ka yi azumi, can wansa yake ka ƙi yin azumi, ka riƙa tsallake kwana ɗaya ɗai. Sai annabin Allah ya yi faɗi dalilin da yasa za a yi wannan azumi, yake fa innahu lahu wija'un, domin dandaka ne a gare shi, shi zai sa ba zai yi sha'awa ba. To ya ku bayan Allah, aure yana da matuƙar muhimmanci wanda yake ya zama wajibi a ce akwai wani aji musamman da ake karatu don kula da nauyin aure. Ajin ya shafi matasa maza, ya shafi matasa mata, ya zama akwai aji na matasa maza wanda kawai aure za a karanta da ɗawainiyarsa, da kuma wani aji wanda mata ne tsantsa aure kaɗai za a karantar. Saboda abin da ke cikin hidimomin aure ba kaɗan ba ne. Akwai wani littafi yana da girma, sama da shafi 100 littafin, ana kiransa Badar Zaujaini. Ba abin da yake magana in ba abin da ya shafi auratayya ba. Ashe dan an ce an buɗe wani aji don karantar da 'yan mata matasa waɗanda za su yi aure bana ko baɗi, to wannan shine abin da ya fi zama daidai. Dan an ce an buɗe wani ajin da ake karantar da shubab matasa maza waɗanda kila za su yi aure bana ko baɗi, wannan aji shine daidai da su. To kun ga ya ku jama'a, ba haka ake barin aure kamar matsalar gado ba. Illa kawai yaro in kawawansa suka yi tsawo, gwiwa sai ji ta yi ƙarfi, tana iya lankwasawa, tana iya ta ce a mai aure. To ya hau waje ba shi wannan aure tun da ibada ce tun daga annabawa, babu wani annabi da ya zauna gauro, babu shi tun daga annabawa har zuwa gare mu, mu ordinary ba a saki ƙa'idarsa ba cewa a'a lalle a yi aure. Annabin Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yake cewa cikin wannan hadisi da ya kira shubab, yake wanda duk yake da ikon yin aure yayi, wanda baya da shi ya ta azumi. To sannan wani hadisi da ya biye baya, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku yi aure ku hayayyafa domin in yi alfahari da yawan al'umma ranar alkiyama, wato yawan alfahari da al'ummar musulmi ranar alkiyama. To kun ga annabin Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi lalle yana ƙara girmama darajar aure, yana kuma ƙara jawo hankalin mu akan cewa lalle mai aure. Sannan ƙarshe-ƙarshen hadisin sai annabin Allah ce tanakahul wadudul waluda, ku auri waɗanda suke gwada muku soyayya, wato mata. Ya wajaba mata ku iya soyayya da ku da maza, ku iya soyayya da mazajenku. Ɗazu-ɗazun nan muka yi wani karatu da ya shafi matan aljanna. Aka yi ma 'yan matan aljanna kirari, aka ce za a aurar da mazajen aljanna matan aljanna, wa zawwajnahum bi hurin ain, za mu aurar da su wato da hur. Sunan wasu mata ne hur, ma'ana suna da hasken ido, idan su karkar, sannan ain idan su kuma manya-manya, wato ga haske ga girman ido. Wannan shi ke nuna tabbatar cikakkyawan mace, ya zama tana da girman ido tana kuma da hasken ido. To lalle mace ta kai mai kyau. Haka Allah ya sifanta sifofin ɗan matan aljanna ko matan aljanna. To matanmu na duniya waɗanda aka sanyo ku duniya, akwai wani asari da yake nuna cewa za ku zama shugabannin matan da ke gidan aljanna, saboda ku kun sha wuyar duniya, kun san babu, kun san ba kaza, yau ba kaza, kun kwana kaza ba ku tsotsa, ba ku karya kashin kaza ba, kun kare kaza ba ku tsotsa kashi ba a dafa ba. To duk kuma ba wani abu ne illa rashi ne gidan duniya da babu, gida ne wanda yake babu, duk abin da kake gani tamkar babu ne. To yanzu kun je gidan aljanna sai a ba ku shugabancin matan da ke wurin. Saboda haka to tun duniya ya wajaba ku koyi yadda ake soyayya. Kada mace ta zama tana ƙarƙashin miji, amma saboda kawai ɗan magana da ta haɗa su da shi, in ta ji magana shi sai ta ɗaura fuska, ta ɗaɗɗaure ga ya can ta yi don kar ya ga dama ta. Ba ta ƙara motsi, ba ta ƙara magana, ba ta ƙara fara'a sai ya fita. Wannan baya daga cikin tsarin sifan matan aljanna. Ke kuma kina so ki zauna aljanna, aljanna kuma ba a zama da irin wannan sifa.
Aljanna kullum idan mace ta kalli mijinta, gani take kamar ba sauran wani namiji duk cikin aljanna irin shi. In ta kalle shi, ta ji kallon ya yi mata daɗi a cikin rai, ba ta son ta kawar da idonta. Haka shi ma idan ya kalle ta, shi ma zai ji kallon ya masa daɗi, baya son ya kawar da idonsa. To wannan irin soyayya, idan da matanmu na duniya za su kwaikwayi irin ta matanmu musulmai, babu ko shakka zamantakewar mu ta aure za a same ta daddaɗar zamantakewa. Ala kulli halin, an yi wani bincike namu na nan mu mutanen Hausa, wato wani bincike da aka gudanar cewa wai wani mutum ne ya yi kowa saurin sakin matarsa cikin ƙabilu. Aka bincika, aka bincika, aka ce Bahaushe. Kai Bahaushe, baka ji daɗi ba ko? Wai mu muka yi kowa saurin sakin mace. To saboda ni, saboda ba mu san ciwon auren ba. Na farko dai aurenmu yana da arha. Na biyu, bai da daraja aurenmu. Na uku, ba mu karanci auren ba. Saboda haka to kenan duk wanda ya samu waɗannan abubuwa guda uku suka same shi, to zaka ga bai damu da Bahaushe ne kaɗai yake cewa hula ta yi masa wuya cirewa akan me? Akan mace. Yace ni wallahi in mace ta taɓa ta mun rai, ni wallahi su hula ma ta yi min wuya cirewa akan ta. Hula wanda zaka ɗan cire ka aje, wai ta yi wuya. Ya ku jama'a, dan Allah mu ba ɗauka Hausancin kaɗai, mu ɗauki mu musulmi ne. Musulmi shi aka sani da riƙon amana da mutunci da mutuntawa da ganin girma da komai. Ya ku ƴan uwa, dan Allah yanzu kuna kallo, ya ku matasanmu, don Allah ku zo ku yi karatu. Don Allah ku karanci yadda ake zama da mata, ku karanci yadda ake hulɗa da su. Idan ka dawo daga sallar isha'i, ya kai matashi, in ba wani abu wanda ya zama ya sha kanka ba, don Allah kada a same ka wani wuri. Kana gida wajen matarka, ita kuma ta san da an dawo sallah zaka zo gida, ta yi ma shimfiɗa, shimfiɗa mai kyau, an aje ma abinci da sauransu, ita kuma tana gefe gincire. Wani malami da yake karantar da yadda ya kamata mace ta zauna a wurin mijinta, ya ce kar ki zauna bayan shi, zauna gaban shi. In za ki zauna kuma ki ɗan karkace haka. Yana karantar da mata yadda za su yi. In yana magana ki ɗan kallo shi da kaɗan haka, ki ɗan waiga kaɗan ki kallo shi, idon ki mai farin ya kalle shi. Ga fitila an ba ta biyu sai a ɗan ƙaro, lokacin fitila kwai ke ce a ɗan ƙaro, a ɗan ƙaro fitila ta ganka. Kai ma to balantana yanzu ga sola. In babu sola ga dai fitilu nan, ga makarfi ya gaza. Ko ba faɗin haka nan? Ina sunan wannan abu wanda ake ce makarfi ya gaza, sunan shi?
Joni.
Joni, to a bar shi Joni. Ga Joni, sai a kawo Joni a aje kusa, yanda za ka gani ta gani. Kai kuma ka zo da ɗan abin da za a ɗan taɓa. To baki ɗan abin nan, ga leda nan. Kake to ai mai gida baka ce ba. Wannan dai cikin ladabi. Tana son abun amma ba za ta sarrafta amsa ba, ta ce bari ta buɗe sai ka ci. To wannan mata ya wajaba mata su koyi wannan abun. Su koyi soyayya da maza. Matan aljanna ba su da wasu waɗanda suka kai su soyayya. Sun iya kallon mazansu, sun iya zama kusa da mazansu, sun iya magana da mazansu. An ce idan mace aljanna ta yi magana da mijinta, magana ta annashuwa, inda ana mutuwa lahira cikin aljanna, to saboda daɗin wannan magana sai ya mutu, sai dai in ya dawo. Haka shi ma idan ya ce ka amma dai wance kina da kaza, ya yaba ta. Wanda kai ma nan duniya ana son ka riƙa yaba matarka. Ka kalle ta, ta zo wurinka, ta ɗan kashe ɗaurin ta, ta yi kaza haka, ta ɗan gyaggyara. Don Allah mata ku barin ƙawanku da ƙauje. Kuna ji na? Don Allah ku barin ƙawanku da ƙauje. Gobe kasuwa ko? Gobe kasuwa ki sa a sau miki dutsen goge ƙafa. Dutsen goge ƙafa. Na? Don Allah ba sai biki ba. Don Allah ku goge ta sumul sumul. Idan yana zaune kina zaune, bai san kin goge ƙafa diddigen ki sumul ba, ɗan ɗauki diddigen ki ɗora mai a ƙafa. Sai ya ji sumul kamar an ɗora auduga. Ce a'a, to wai ko ke ce? Ita ce mana. Ita ce. To wai amma mata sai su ce wai in suna da ƙauje wai bari su ɗaura lalle. To lalle ke maganin ƙauje? Ki goge ƙafa kike sumul sumul sumul.
Sannan kuma ya kasance jikinki kowane lokaci. Kun san mutane, idan mutum ya sha rana yana warin jiki. Ya kamata mace ta riƙa yin wanka ko da sau biyu ne a kullum. In ta ga mijinta shi bai yi wanka ba, ta sa ya wanka. Yanzu wata mata za ce, wai ya za a sa miji wanka? Wallahi aka ga namiji ƙazami, mace ce. Daga matan ne. In ka ga namiji ƙazami, matar shi ce ƙazama. Amma idan mace na da tsafta, tsafta tana daga cikin abin da matan aljanna suke da ita. Tsaftatattu ne, ɗakin su tsaf tsaf, komai nasu tsaf tsaf, duk komai nasu yana da tsafta. Idan mace kika riƙi tsafta, ke kika tsaftace kanki, ba yadda za a miji ke zauna ƙazami. Yana dawowa kika gan shi da alamar ƙazanta, ba sai kin tambaye shi ba. Idan lokacin da ake sanyi sanyi ne, ya sauri ki ɗora ruwa. Sai ya ɗumi ki juya, kada ki tambaye shi. Sai kin kai kin aje, ki dawo ki ce, "Mai gida, ga ruwa can kewaye." Dan Allah zai baki kunya? Sai ce bai zuwa? Ki ɗauko takalmi ne ki aje gaban shi, ki ɗan gyara, ki ce, "Ga ruwa can kewaye." Ya sa ya wuce kenan. Wallahi ba zai baki kunya ba. Zai sa ya je cika ni dai wankan nan ba dai da an matsa min ba. Da ban dai jin yin shi ba. Haka nan zai yi shi, ya wanke ya taso, shi kuma zai ji ya ji daɗi. Kai kuma namiji, kai ma dan Allah ka riƙa goge kauje. Dan Allah ka riƙa gogewa. Ba a ɗora wa mace ƙafa da kauje ta haƙuri haka nan. In ka ɗan motsa ta ka yage ta. Don Allah a gyaggyara, kowa ya gyara. Matasanmu masu tasowa, ai ba haka kuke ganin 'yan matan da kuke so ba. 'Yan matan da kuke so suna da tsafta. Za ga yarinya tsaf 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 tsaf, amma da ka aure ta kai tun da baka da kula, kahin ai wata 5 ta koma inda take fa ba ita bace. Duk waccan tsaftar da take da ita da babu. Da in za ta fito sai kaga huskar ta da kyau, ta ɗaya fanti fanti, ta yi ɗan shafe shafe, ta yi ɗan ɗashe, ta. Amma yanzu tana gidanka shikenan ta zama wata damu kai. Kai kuma da ka zo baka damu ba. Wancan ba haka na san ki ba. Ki tuna lokacin da muke hira da ke wuri kaza da kaza da kaza nan gidanku. Kin tuna lokacin haƙoran ki fes nake ganin su. Kuma in ga ki fuskar ki tangaram, amma yanzu na ganki wata abu. Akwai macen da yanzu haka, kun san dai kitso yana daga cikin adon mata ko bai ciki? Wallahi akwai macen da ke wata 3 ba ta kitso ba. Wata 3 kan tana nan bursun so. Inda wata za ta cire mata ɗan kwali cikin mutane sai an yi faɗa. Saboda ba ta da kyan gani. Ya ku mata, wannan littafi da nake magana, Badar Zaujaini, littafi ne da yake ta magana kan abin da ya shafi zamantakewar miji da mata. Yadda ya kamata namiji ya zauna da matarsa da yadda ya kamata mace ta zauna da mijinta. Ke kaɗai ce, ku biyu ne, ku uku ne, ku huɗu ne. Ai mata biyu competition ake yi, gasa ake yi. Yanzu ne zaki zama mace, zaki san me ake yi da zama aure in kuna ku biyu. Balantana ku kai uku, balantana ku kai huɗu. Ai yanzu gasa ake a san waye ci gasa. Yadda kuke ganin in za a yi musabaka, kowa so yake a ce shi na ɗaya. To haka ya kamata ki zama ai musabaka gidan miji ya zama kin ci na ɗaya. Da miji ya ganki ki ga koda yana cikin tafiya sai ya dawo. "Wani ba mun yi sallama ce?" "Wallahi mantuwa ne." Bai manta komai so ke ƙara ganin ki. Ba abin da ya manta. Wani malami ya ce mana akwai mutumin da ai annabi ya saki hadisi, ya ce in ka ga wata mata kan hanya ta yi fanti-fanti, ta yi ado, ta yi ƙarƙar, ka kalle ta ta burge ka, ya ce ruga gida ka je ka kalli taka, taka tana can haka nan. Ya ce to ko da ka je gidan sai ka tar da ita da bas ta ki hotar ta zauna. Kai malama ta ki hotar ta zauna, ta yi wani damɓarɓar. Ya ce da ya kalle ta sai ya juya, ta ce, "Kai, na ga ka shigo za ka koma." Sai ce, "Mantuwa ne ta inda na fito." Bai isko ta yadda ya kamata ya isko ta ba. Ya ku mata, dan Allah a ja hankalin maza domin zamantakewa ta inganci. Maza ku ja hankalin mata domin zamantakewa ta inganci. Kowa ya saka ma kowa fuska. Ko da an samu saɓani, tunda dole a samu saɓani. Tilas a samu saɓani wata rana. To kada ya zama kuma abin yin gaba da juna. Kada ya zama kawai an riƙe daga ɗan saɓani shikenan sai a kama gaba. Wai ke na ga yanzu ba ki son, to ba kai ba ne kai man kaza. To in ya maki kaza tun shekaran jiya, har yanzu ana nan ana yi, duk da a musulunci ya halatta a ɗan ɗaure har kwana 3.
Ko bai halatta ba? Malamai, ga malamai nan. Ya halatta a ɗaure kwana 3, a ɗan ɗaure huska. Amma duk ran da aka cika na ukun, daga nan a saki. Kai in kai akaiwa ka saki, in ita akaiwa ita ma ta saki. Ya ku mata, mu sani cewa da maza da mata ba wanda zai dawwama a cikin wannan duniya. Ɗan lokaci ne kaɗan, kuma shi auren nan ibada ce da ake samun lada da ita. Ki samu lada, ya samu lada. Idan kika kuskure baki yin aikin da zaki samu lada, to wahala kawai zaki a duniya. Haka nan idan kai ma ka kuskure baka yin aikin samun lada da matanka, kai ma wahala kawai zaki da su. Domin duniya kulluha ta'abun, dukan ta wahala ce. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu gyara. Duk abin da malamai ke karanta, duk abin da nake faɗa ɗin nan, malamai sun riga sun faɗa, sun karantar da shi. Ina bibiyar magana ne kawai, kuma ina samare ɗin magana in ɗan sassara in faɗa. Waɗansu ku duk sun san labarin, duk abin da nake faɗa sun sani, da matan da mazan. Allah ya albarkaci mata yanzu kamar yadda ya albarkaci maza tun da. Yanzu suna karatu, mata suna karatu, suna zuwa makaranta ana karantar da su. Karantarwar da ake muku kada ta zama hujja a kanku. Kake ne? Minti 5? To mai sanar da ni yana sanar da ni wai saura na minti 5 kacal. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fal qur'anu hujjatun laka aw alayka. Qur'ani hujja ce a gare ka ta shiga aljanna in ka bi abin da Allah ya ce a ciki, ko kuma hujja akan ka ta shiga wuta in ka kauce ka ƙi. To haka mace, aure ibada ce. Idan kin bi ibadar nan kamar yadda Allah ya ce, to hujja ce a gare ki ta shiga aljanna. Nana Aisha radiyallahu anha, in an faɗi zaratan mata a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Fatima ake fara faɗi. Zaratan mata wanda yake annabi ya ce ita ce shugaban mata a aljanna. To ke ba za ki so ki zama ƴan rakiyar Fatima ba? Ki zama ƴan rakiyarta tunda ita ce shugaban mata a aljanna, tana gaba kuna bi. To sannan Nana Aisha radiyallahu anha ta fi kowa iya soyayya. Ita ce matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi tana zaune, ya zo gab da ita ya zauna, ita ce ke zaune, ya zauna gab da ita. Yana ɗan zaune haka sai ya ji ɗan gajiya, sai ya ɗan kishin gida ya ɗora kansa akan ƙawawunta. Kai bacci zo ka ɗauke shi. Kansa yana bisa cinyoyinta. Ita kuma ta gaji cinyarta sai mujiriya, tana son ta ɗan janye amma tana gudun kai ya tashi. Dan Allah ki yanzu yaya? Ke ya yake? A ka ni tashi ba na wuri, ƙawahuna sun gaji. Dan Allah ba ki koyi da Nana Aisha? Babanta ya shigo ya sallama, bata tashi ba, bata kau da manzon Allah daga cinyoyinta ba. Aka gaisa nan a wannan halin, ta ce bacci yake yi. Sannan shi manzon Allah sallallahu, sannan shi baƙon babanta Abubakar Siddiq ya koma. To ya kamata mata mai koyi, in an faɗa sai a ce to ai wannan matan da ne. To matan da yadda suke son aljanna kuma ba haka kuke so ba? Yadda mazan da ke son aljanna ba haka mu muke so ba? Har gobe in za mu yi addu'a sai mu ce Allah ka ba mu aljanna firdausi. Ita ce ƙololo aljanna. Kuma ita ake ba waɗancan sahabbai jannatul firdaus. Mu ma ga mu muna roƙo a babu jannatul firdaus. Ke ma haka kike roƙo a baki jannatul firdaus. Da yake malam ya gaya man cewa saura 'yan mintoci kaɗan a tsaye da ni. Kila ma na kusa lashe su. Daga ƙarshe ina son in ce ya so biyu ko? Daga ƙarshe ina son in ce mazaje, mu ji tsoron Allah, mu riƙe matanmu da mutunci. Wancan abin da ake mana, ake gaya mana cewa mun hi kowa saurin sakin mata. Dan Allah daga yanzu mu kau da shi. Ina amfanin sakin mace? Ina amfanin sakin ta? Sannan mata masu fushi kuma, mata Hausa ke fushi. Duk da fushi yanzu babu shi, insha Allah makaranta ta fara kau da shi. Kayan ka ga mace an ce wai ta yi fushi, wai ta ɗaura kaya ana ta, ni gidanmu za ni, ni wallahi ni ban iya zama da wanga mugun abu. To wani mene ne mugun abu? Ɗakin ko mijin? A tambaye ta me mugun abu. To wannan abun alhamdulillah ya yi sauƙi yanzu, ba ganin masu fushi. Saboda haka Muna gode ma Allah ta'ala. Ina son in ce mata, don Allah a matsa, a ta karatu, kuma a ta aiki da karatun, kada a yi karatun a yar. Haka nan mu ma maza matasa, don Allah matasa a ta buɗe ajujuwan matasa, ko da sau ɗaya a sati, ko sau ɗaya a sati a buɗe aji, a sa malamai. Na san malamai masu ƙwazo waɗanda kwata-kwata ba su taɓa kasawa, ko da sau irin su liman namu, ko da sau ɗaya a sati a je a yi karatun a tashi, a ce kuma sai wani sati. Wallahi ya ba a yi, ba za a taɓa haɗa shi da sanda ba a yi ba. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kama wannan dare, kuma da wannan aure da aka yi na raya sunna da kuma taimakon addini. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki, duk abin da wannan ango ke buƙatar na rayuwa na alkhairi, Allah ya bashi. Haka nan matar da ya auro, duk abin da zai taimake ta akan riƙe rayuwar aure da haƙuri da shi, Allah ya bata. Muna roƙon Allah ya sanya albarka cikin auren, ya ba su zuriya ɗayyiba, wadda kuma za ta zama ƙaruwa ce a cikin al'ummar musulmi. Muna roƙon Allah ta'ala, duk wani abu na matsi, Allah ka yi maganin shi a tsakaninsu. Duk wani abu na damuwa da ya shigo, Allah ka kau da shi. Ya Ubangiji ta'ala, ba za mu manta akwai dattawa a wannan unguwa ba da da tare muna tare da su, yau duk ba su. Allah ka fi mu sanin su, Allah ka gafarta musu, Allah ka ji kansu da rahama. Ya Ubangiji ta'ala, ka ji kansu da rahama. Mu kuma da muke da sauran numfashi, muna roƙon Allah ta'ala ya karɓi numfashin namu muna musu kalmar shahada. Ya Allah, muna roƙon ka kashe mu muna musulmi, bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah rahmu baka ce ko ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث
Allah ku lallaɓe shi.
Wannan gaskiya ne, kowa zai mutu. Man lam yamut abtatan yamut haraman, lil mauti ka'sun fal mar'u za'iquha. Wanda bai mutu ba yana saurayi zai mutu yana tsufa. Ita dai mutuwa wani katon kofi ne wanda kowa sai ya kurba a ciki, da wanda ya shirya da wanda bai shirya ba. Filin da bulala za ta cinye idan an ajiye.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة، ليس لوقعتها كاذبة، خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا، وبست الجبال بسا، فكانت هباء منبثا، وكنتم أزواجا ثلاثة، فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة، وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة، والسابقون السابقون، أولئك المقربون في جنات النعيم، ثلة من الأولين وقليل من الآخرين، على سرر موضونة، متكئين عليها متقابلين، يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين، لا يصدعون عنها ولا ينزفون، وفاكهة مما يتخيرون، ولحم طير مما يشتهون، وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون، جزاء بما كانوا يعملون. صدق الله العظيم.
الله أكبر. Alhamdulillah. Malam da ya gudanar da tambihi a nan, Muna godiya, muna addu'a Allah ya karɓa, ya shiga cikin kunnuwanmu, mu fahimta, mu riƙe, mu yi aiki, mu yi don Allah. Dukkan kalakan gayyato anguna don su zo su yi godiya. Mun ansa kiran da suka yi mana, sun shirya wannan sunna, mu kuma an ce dama an kira mu, mu amsa. Abincin da sun kai, in mun ci, to mun ƙara kyautata sunna. In ba mu da buƙata, muna iya haƙura mu ci, ba mu yi laifi ba. To yanzu kafin addu'a, muna gayyata anguna su yi godiya. Akwai Malam Sirajo Qasim, akwai Tahir Muhammad, ko su haɗa gwiwa su yi, ko wani ya ban wani. Da zanne, ana ce, ba ka miƙe, ni mai sassa.
Ina yake gudan? Ku kira shi ango, ina Sirajo yake? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin hikima ta yi da falalashi ya kaddara mu ga wannan lokaci na wannan walima ta group ɗin waɗannan angaye. Kuma muna godiya, muna salati ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya ga uwayenmu, malamanmu masu haska mana hanya don mu gane nan rami ne, nan hanya ce. Mu bi hanya ɗoɗar, insha Allahu sai gidan aljanna. Saboda haka waɗannan malamai namu, fitilar wannan gari, magada annabawa, Allah ka saka masu alkhairi. Haka nan kuma muna godiya ga sauran dukkan waɗanda suka zo suka halarto wannan walima, na nesa da na kusa, kowa Allah shi saka masa alkhairi, Allah ka mai da shi gidansa lafiya. Kuma kamar yadda malam wanda ya gabata ya addu'a ga dattiban wannan unguwa, lalle kamar rasa dattibai unguwan nan. Nan inda muke akwai wani dattijo wanda aka rasa, da sauran kuma dattibai dai na wannan unguwa da na garin gaba ɗaya. Muna addu'a gare su, Allah ka gafarta masu, Allah ka yahe masu. Kuma muna kira ga wato ‘yan uwa musulmi tun daga samari har ya zuwa ga matasa, da masu mata ɗai-ɗai-ɗai, da masu mata biyu-biyu, da masu uku-uku, don Allah a yi gaba in dai da hali. Saboda muna da jin bayanai ta kafafen yatsa labarai, mata sun yi yawa. Saboda haka akwai buƙatar a rage su, musamman waɗanda adda rauni, a rage su don a taimaka masu. Muna fata Allah ka ba mu ikon tsaya da haƙoƙan da Allah aza muna. Lalle malam ya faɗakar da mu, ya tunasar da mu, ya wa'aztar da mu. Allah ka ba mu ikon yin aiki da wa'azin. Kuma shi takwarana ban gane shi ko ƙara hakewa yi, to na dai wakilta har da shi. Muna fata Allah ka samu auren albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ɗaya daga cikin anguna ya yi jawabin godiya, to alhamdulillah ya nuna sun gode. Kuma Allah shi karɓa abubuwan da muka gabatar na ibada. To, da yake wurin dai muna ta neman albarkar wannan haɗuwa tamu, za mu so, saboda akwai limaminmu na Juma'a, ya rufe mana taron na wannan walima.
Ya sa mana bakin albarka, ya rufe mana kuma da addu'a, har ma da abin da ya shafi tsaro, Allah ya kawo mana tsaro. Ba za mu ba da hilin tambaya ba saboda babu lokaci, a yi haƙuri. Sai dai don Allah masu aure su yi ƙoƙari su raya wannan sunna. Malam ya yi bayanai akan magana aure, ya fara shiga cikin zukatanmu, sai dai mun datse shi. Da za a samu wani gobe ko jibi kuma shi ma ya kira walima, sai a ɗora daga inda aka ajiye, sai mu samu mu haddace, mu riƙe, mu ta aiki. Allah ya sa haka. Imam, bismillah.
Jama'a, salamu alaikum. A taƙaice, an ce sa albarka gwargwado kuma da addu'a. Zan ɗan yi ta'aliki a kan maganar malam da ya fara gabatar da karatu, yawan kashin aure. Aka ce Bahaushe, wannan magana haka take, kuma wallahi ba daɗin baki. Ba ko wani abu da muke gabatarwa faɗakar da mutane ko kuma musamman matasa. Kashin auren nan, wani abu da matasa ke mafi yawa. Nake jan hankali don Allah don sa annabi su ƙoƙari su daure su bar kalmomi irin wannan da ke magana a kanta. Rikici ya faru tsakanin miji da mata, musamman matasa. Za ta je wani wuri ya ce ta bari, ya ce in kin je bakin auren ki. Ana yi wannan ko ba yi? Ya yi yawa. Kuna ja mana bala'i, Allah ya kyauta. Me yasa na faɗi bala'i? Yawanci za a faɗi wannan magana kuma a ci gaba da zama, a ci gaba da samun ƴaƴa. Ƴaƴan nan ma, tun da ya ce muke aure, kamar da nake bayani, mu muna ɗaukar shi saki a kan binciken mu gwargwadon hali. Kuma idan ka dubi kalmomin da Izziya, malam Izziya ka samu da yadda za a ce saki ɗaya, ko a ce ba saki ba ne, ko a ce saki uku. Da Allah, magana bakin auren. Ina laifi ka ce in kin je na sake ki? Saboda haka da Allah yana jawo hankali wannan kalmomi a ba su. An gane ko? Wani abin kowa sai na faruwa. Ashe ba nan garin ba ne kadai, a manyan garuruwa ma ana yi. Duk na san lokacin muna Kano, Abdul Wahab yana cewa dan Allah ku daina irin wannan. Mace idan ka ce mata in kika kaza, to ita ma sa'an nan za ta yi. Kowa sani ita bata bar wuƙar yanka ba sarki, bata bar malami ba, bata bar mai kuɗi ba, ko haka ne? To saboda haka me za ka yi mata gadara? Ita sanda kai wannan gadara, to yanzu take jin ko za ta bata maka rai. Saboda haka ina jawo hankali, kuma idan an ji irin wannan wanda ya wannan kuma suka ci gaba zama, duk ba mu da hizba, da sai a kai wajen hizba sai a raba su, sai ta auro wani. Wannan shine faɗakarwa ta taƙaice. Wannan aure Allah ya mishi albarka. Malam da ya yi mana faɗakarwa, Allah saka da alheri. Allah sa abin da ya faɗi ba wai maganar sai ya faɗakar da mu ba anguna kaɗai ba, mu ma tsohon hannun to wannan karatun bi sabilillahi ya amfane mu. Wa dan yana yi wa kai ma kila akwai dan wani abin da kake jin ya saba mata, ita ma mace haka nan. To saboda haka ya amfane mu ƙwarai, Ubangiji Allah saka da alheri. A taƙaice aure Allah ya mishi albarka. Kuma kamar yadda malam ya ce, wannan aure musamman wannan dai na shi babban mutum, an yi shi hanyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an yi shi dan wani tausayawa. To Ubangiji Allah ba da lada, kuma Allah yi da manufa. Allah ya taimake mu, mu yi salati ga Annabi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Mu karanta Ayatul Kursi mu yi tawassuli gare ta. Wannan aure ne Ubangiji Allah ya masa albarka. Mu yi tawassuli gare ta kuma Ubangiji Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا.
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.